ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddarawansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Misau, a wannan rana ta 12 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 1 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda haɗa fiskokinmu a wannan masallaci, muna roƙonsa da mu da masu kallonmu da masu sauraronmu ya haɗa fiskokinmu a cikin Aljannatul Firdausi. Muna roƙonsa ya taimake mu cikin abin da za mu karanta, ya sa Alƙur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul A'rafi. Mun tsaya aya ta 16. Mun faɗi wato ƙissar abin da ya faru tsakanin Annabi Adam da Iblis, wato yanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni wa mala'iku su yi sujjada wa Annabi Adam, duka suka yi sujjada, sai Iblis ne bai yi wa Annabi Adamu alaihi salam sujjada ba, har Allah subhanahu wata'ala ya kore shi, a inda ya roƙi a ba shi lokaci a jinkirta masa. Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta masa zuwa wani lokaci. To a nan wurin kuma abin da za mu shiga shine za mu shiga a alƙawura da shi shaiɗan ya yi, wanda ta hanyoyin ne zai bi ya halakar da wannan al'umma. Allah ka kare mu. Mai Allah ya ce? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم ولا تجد وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Bayan shaitan ya ce fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim.
Ya ce tun da ka batar da ni, to ni ko zan zaune akan tafarki madaidaiciya. Wanda mun ji bayani jiya, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dogo wanda muka yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin shaɗan zai tsaya wa mutumin da yake so ya musulunta, sannan mutumin da yake so ya yi hijira, sannan kuma mutumin da yake so ya fita jihadi. Jiya duka mun yi bayani a kansu. To anan shaɗan sai ya ci gaba da cewa thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, sannan la'atiyannahum, wallahi zan zo musu min bayni aydihim, ta gabansu, wa min khalfihim, da kuma ta bayansu, wa an aymanihim, da ta damarsu, wa an shama'ilihim, da kuma ta hagunsu. Wala tajidu aktharahum shakirina, ba za ka same su da yawa su zamto masu godiya ba. A nan malaman tafsiri suka ce, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya rawaito, da Allah subhanahu wata'ala yake hakaito maganar shaiɗan, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, ai la'atiyannahum min bayni aydihim, yana cewa zai zo ta gabansu, ta gaban mutane. Ta yaya ne shaiɗan zai zo ta gaban mutane? Shine zai dinga sa musu shakka akan lahira. Shaiɗan zai yi ta zuwa yana yi waswasi wa mutane, yana nuna musu cewa wannan lahira da ake cewa za a yi lahira, tun yaushe ake faɗa za a yi lahira? Waye ka taɓa gani wanda ya je lahira ya dawo? Sai ta sa maka cewa ai wannan lahiran kaman kawai labari. Amma wani lokaci da yake shaɗan yana fitowa mutane ta hanyoyi daban-daban. Idan ya zamto cewa mutum Allah ya ce kada a haɗa shi da wani, sai kuma ya zamto kullum aikinsa shine shirka, kullum aikinsa shine saɓon Allah, kullum aikinsa shine girman kai. Kaga wannan kaman yana mai kaman baya tsoron haɗuwa da Allah ranar tashin alkiyama. Kaga kaman ana sa mai shakka cikin mai dabara kenan. Ina summa la'atiyannahum min baini aidihim, sai ce wa min khalfihim, sannan kuma shaiɗan zai dinga zuwa wa mutane ta bayansu. Ta yaya ne zai dinga zuwa mutane ta bayansu? Shine Abdullahi dan Abbas ya ce zai dinga sa musu son duniya. Sai zamto mutane ba abin da suke so kamar me duniya. Mutum ya shekara 90 amma kuma kullum yana mai burin ya ƙara samun mai duniya. To wannan haka shaiɗan zai dinga yi. Sai ga mutane gaba ɗaya sun raja'a, sun koma zuwa ga mai kuɗi kawai. Ya za a samu kuɗi kawai shine tunanin mutane. Wannan kuma sai ka je waɗansu wurare, a ne za ka gane cewa mutane kawai suna neman kuɗi ne idansu a rufe. To wannan duka shaiɗan ne zai dinga rayawa mutane. Wannan rayuwar fa in baka da kuɗi fa akwai fa matsala fa. Kawai ka nemi kuɗi shine zaman lafiyanka. Haka shaiɗan zai ta nuna wa mutum. Sai zamto mutum zai ta nema ko ta halal ko ta haram, ba ruwan shi. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim. Shine zai dinga zuwa musu ta dama. Shine zai zo ya dinga sa musu ruɗi a cikin addininsu. Ya ta kawo mutane shakku a cikin addinin. Ya fito maka ta can ka zame, ya fito ta can ka zame. Farko zai fara ƙoƙarin ya ga ya za a yi mutum ya dinga shirka. Idan shaiɗan ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari mutum ya yi shirka, ya ga bai yi ba, to sai zo sai fara kuma kawo masa bid'a. Sai fara cewa ai kai Abin da sauran al'umma za su yi, ai kai ka fi ƙarfin wannan. Ya za a yi mutane suna yin sallah raka'a huɗu, kai kuma kai ma ka tsaya a huɗu? Sai ce misali, kai ka dinga yin raka'a shida ko bakwai, saboda ai kai ba ɗaya kake mai da su ba. A lokacin da mutum yake yin wannan, zai dinga ganin cewa abin da yake yi ai mai kyau ne. To shi yasa wani lokaci wanda yake saɓon Allah ya fi sauƙi da wanda yake bid'a, saboda shi wanda yake saɓon Allah yana ganin cewa wannan abun laifi yake, zai tuba. Amma wanda yake ƙirƙiran wani abu kuma, shi yana ganin cewa wannan abun addini ne, saboda haka ba zai bari ba. Idan shaiɗan yayi wannan, to kuma sai ya zo ya fara sa mutum saɓon Allah. Ya yi ƙoƙari mutum ya yi shirka, ya gagara, ya biyo masa ta hanyar bid'a, ya gagara, to sai ya biyo kuma ta hanyar saɓon Allah. Sai ya dinga raya mutane wani abu a sha'awa a zuciyarsa: ka yi kaza mana, ya ba komai ai, wannan ka ai ba wani abu ba ne. To haka shaiɗan zai dinga raya mutane a waɗannan abubuwa. Sannan idan mutum ya tsallake wannan ma, to sai a zo kuma shaiɗan sai ya fara sa masa jiji da kai, ce masa: wane, haba, kai kan aika kai kan aika tsira, ni inda nake tashi cikin dare nake sallah, ni inda nake azumin Litinin da Alhamis, ni inda nake fitar da zakka, ni da duk sati sai na je umra. To sai ƙoƙari ya sa mutum jin wani abu, ko kuma ni Alaramma ne fa, ni kaza kaza, sai ta sa mutum mai irin waɗannan abubuwa. To daga lokacin kuma da ya sa mutum ya fara jijji da kansa, to shikenan kuma ya riga da ya faɗi. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama, lokacin da yake jinya kaman zai mutu, to kawai sai aka je yana cewa da saura, da saura, da saura. Daga baya sai ake tambayen shi, sai yake cewa shedan ne ya zo masa ta katanga yana ce mishi: Ahmad bin Hanbal, kai kan na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari na gama da kai, amma na gagara gama, na kasa gamawa da kai. Sai yana cewa dai da saura dai, da saura dai, da saura dai. Ma'ana tun da bai mutu ba, ai akwai me, akwai saura. Allah ka sa mu cika da imani. Wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Sannan zai dinga zuwa musu ta hagunsu, shine zai dinga sa musu sha'awai-sha'awai na sabon Allah. Sai ce wala tajidu aktharahum shakirina. Yace kuma ba za ka same su masu yawan godiya wa Allah ba. Waɗansu malamai suka ce godiya a nan shine tauhidi. Waɗansu malamai suka ce a gode wa Allah. Kaga ashe shaiɗan baya so musulmai ko mummunai su dinga gode wa Allah. To shi yasa yanzu idan muka ce alhamdulillah, to shaiɗan sai ya ji haushi. Jama'a, ba za mu ce alhamdulillah ba? Alhamdulillah, muna gode wa Allah da ni'imomin da ya mana. Shine wala tajidu aktharahum shakirin. Akwai hadisi da yawanci muna karanta shi safiya da yammaci. Yana daga cikin azkar, addu'o'i wanda ake so musulmi ya dinga karantawa da safiya ko da yammaci, ko kuma lokacin bacci, ko kuma lokacin da tsoro ya same shi. Idan mutum ya tsorata, ya firgita, ko ya ga wani abu da yake tsoron zai iya zama masa tashin hankali, to zai iya karanta a waɗannan addu'o'in. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati wahfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bika an uqtala min tahti. Wannan addu'a ne wadda ake so mutum ya dinga me, ya dinga karantawa. Ashahid, kaga da aka ce me, Allahumma ihfazni min bayni yadayya, kaga Allah ka dinga kare ni na abin da yake gabana, Da abin da yake bayana, da abin da yake gefe na, da abin da yake damata. Duk abin da zai iya zuwa maka sai ka yi addu'a Allah ta'ala ya kare ka. Sannan a nan hadisin ma ka ce wa min fauqi, da abin da zai zo mun ma ta sama ta. To a nan wurin an kawo sama, amma a cikin ayan da Allah ya tashi sai ya ce min la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shima'ilihim. A nan ayan ba a ce wa min fawqihim ba, ba a ce shaiɗan bai ce zai zo musu ta sama ba. To me yasa shaiɗan bai ce zai zo wa mutane ta sama ba? Shine malaman tafsiri suka ce saboda ta sama rahamar Allah yake saukowa, shi kuwa shaiɗan bai isa ya shiga tsakanin rahama, tsakanin bayi da kuma rahaman Allah ba. Yasa bai ce ma zai zo me zai zo a ta sama ba. Shi yasa kullum a kullum wannan rahamar ita ce kullum muke fata Allah ya ba mu. Mun san cewa aikinmu ba zai iya ba mu ba, amma kuma insha Allah rahamar Allah muna fatansa. Allah ka ba mu rahamarka. Sai Allah ya ce
ولا قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa qala khruj minha madh'uman madhura. Sai Allah ya ce ukhruj minha, ka fita daga cikinta, maz'uman, kana abin aibatawa, madhuran, korarre daga rahamar Allah. Laman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, la'amla anna jahannama minkum ajma'ina. Allah ya ce na yi rantsuwa sai na cika jahannama da ku gaba ɗaya, da shaiɗan da kuma wanda ya bi shaiɗan. La'amla anna jahannama mimman tabi'aka ko minhum ajma'in. A wani wurin, a nan wurin Allah subhanahu wata'ala ya ce ukhruj minha, shaiɗan ya fita daga cikinta. Daga cikin me? Waɗansu malaman tafsiri suka ce daga cikin mala'il a'la, su ne waɗannan mala'iku masu me, masu daraja, ya fita a cikinsu. Waɗansu malaman suka ce ukhruj minha shine shaiɗan ya fita daga aljanna. Maz'uman, yana abin aibantawa. Shaiɗan ya zamanto abin aibantawa. Shi yasa ma Allah ya ce la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. To kaga shaiɗan Allah subhanahu wata'ala ya la'ance shi. Yasa wani malami yake cewa idan mutane za su yi la'ana, kada ka ce wane la'ananne ne, saboda idan ka ce wane la'ananne ne, to ranar tashin alkiyama za a tambaye ka me yasa ya la'anta. Yace shaiɗan ma ba za a ce la'ananne ba ne sai saboda Allah ya la'ance shi. Kaga tunda Allah ya la'anci shaiɗan, idan ka la'ani shaiɗan kana dalilin da me za ka la'anci shaiɗan. Kaga wannan yana koya mana mai tarbiyya, ya zamto idan za mu dinga magana, ya zamto mu san irin magana da za mu dinga faɗa. Kada ya zamto kullum muna cikin mai muzagi wannan, muzagi wannan, mu la'anci wancan, mu la'anci wannan. Wannan ba abu ne a mai kyau ba. Madhuran, korarre. Shaiɗan Allah ya kore shi daga rahamarsa. Tunda ya saba wa Allah, ya yi girman kai, to Allah subhanahu wata'ala sai ya kore shi. To a nan wurin shaiɗan an kore shi, amma abin da za mu je a gaba, shin an hana shi zuwa gaba ɗaya aljannan ne ko dai ba hana shi zuwa ba? Me Allah ya ce a gaba?
ويا آدم.
La'amla anna jahannama minkum ajma'in. Ai mun fassara ko? Na'am, sai Allah ya ce.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ya Adamu uskun anta, wa ya Adamu uskun anta, ya kai Adam, uskun anta, ka zauna a cikin aljanna, anta kai, wa zaujuka da matarka, aljannata, zauna a cikin aljanna. Fakula min haythu shi'tuma, ku ci daga abin da kuka ga dama, ta inda kuke so, duk abin da kuke gani ku ci. Wala taqraba hadhihi shajarata, amma kada ku kusanci wannan bishiya, fatakuna min adh-dhalimina, idan kun yi haka za ku zamto cikin azzalimai. Anan Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni wa Annabi Adam alayhi salam da matarsa Hawwa'u su shiga cikin aljanna, su zauna a cikin aljanna. Amma sai aka ce komai su ci, amma banda me? Banda wata bishiya guda ɗaya. Aka ce da su kuma idan kun ci wannan bishiyan to za ku zamto cikin me? Azzalumai. Sallah ce fa waswasa lahuma. Na'am.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Na'am. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaytan yayi musu waswasi, liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, dan ya fitar da, wato liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, dan ya bayyana abin da aka ɓoye na wato na mene a ce liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, dan shi dan ya bayyana abin da suke ɓoyewa na tsiraicinsu. Wa qala ma nahakuma rabbukuma, sai shaiɗan ya ce ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Ubangijinku bai hana ku cin wannan bishiya ba, illa an takuna malakaini, sai me? Dan idan kun ci za ku zamto mala'iku, aw takuna min al-khalidina, ko kuma ku zamto kun dawwama a cikinta. Sai ce wa qasamahuma. Na'am.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدليهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يكسفان عليهما من ورق الجنة وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لهما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Na'am. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Sai shaiɗan yayi musu rantsuwa, yake ce musu inni lakuma laminan nasihina, lalle ni gare ku Lalle ni mai nasiha ne. Fadallahu ma bi ghurur, sai shaiɗan ya yaudare su bi gururin, da rudi. Falamma zaqa ash-shajarata badat lahumu sawatuhuma. A lokacin da suka ɗanɗani wannan bishiya, badat lahumu sawatuhuma, shikenan sai tsiraicin su ya bayyana. Wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, sai su biyun suka dinga gudu suna neman abin da za su lulluɓe jikinsu, min waraqil janna, daga me? Daga ganyen aljanna. Wanadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu ya kiraye su, alam an hakuma an tilkuma shajarati, shin ban hana ku cin wannan bishiya ba? Wa kullakuma, ban gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaytan gare ku abokin gaba ne? Sai suka ce me? Qala rabbana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Sai suka ce qala rabbana, sai su biyun suka ce rabbana zalamna anfusana, Ubangijinmu mun zalunci kawunanmu, wa in lam taghfir lana, idan baka yafe mana ba, wa tarhamna, baka jikanmu ba, lanakunanna minal khasirin, lalle za mu kasance cikin me? Waɗanda suka yi asara. To a nan ayoyin da muka karanta, wanda muka fassara, yanzu za mu yi bayanin menene ayoyin, saƙon da suke ciki. Mun fassara saboda ya zamto da Allah saƙon ɗaya zai iya shiga cikin mai ɗaya. Na farko da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ya Adamu, Allah subhanahu wata'ala ya kira annabi Adam da sunan shi, ya ce ya Adam, wanda Alƙur'ani mai girma za ka ga a wurare da yawa Allah subhanahu wata'ala ya kira annabawa da sunansu. Annabi Adam an kira shi anan, wa ya Adamu uskun anta. Annabi Nuhu, Allah subhanahu wata'ala ya kira shi da sunansa, ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana, ya Nuhu ihbit. Ko Annabi Ibrahim, ya Ibrahima a'rid an hadha. Annabi Musa, Allah subhanahu wata'ala ya cewa ya Musa inni istafaituka 'ala an-nas. Annabi Zakariya a wani wuri yace ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Annabi Dawud yace ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Kaga annabawa da yawa Allah subhanahu wata'ala ya kira su da sunayensu, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kan Allah subhanahu wata'ala bai taɓa kiran shi da ya Muhammad ba, sai dai ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu. Ba a taɓa kiran sunan annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ya Muhammad ba, saboda me? Girmamawa da ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da girma, yana da matsayi. To shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala saboda matsayinsa da girmansa da darajarsa, Allah baya ce mishi me? Ya Muhammad. Shi yasa sabon annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka ji an ce ya Muhammad, to za su gane cewa wannan mutumin ƙauye ne ya shigo. Amma su cewa suke ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Anan Allah subhanahu wataala sai ce ya Adamu, tare da girmamawa. Kaga bai ce Adam ba, sai ce ya Adam, ya kai Adam. Allah subhanahu wataala yana girmama mutane, yana girmama annabawansa, yana girmama waliyai, yana girmama mummunai, yana girmama musulmai, kai har wanda ba musulmi ba ma Allah ya girmama shi. Allah subhanahu wataala ya ce qul, ya ce ka ce ya ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai. Amma kaga sai ba a ce kawai qul ayyuhal kafirun ba ko, sai aka ce ya ayyuhal kafirun. Saboda haka mu ma mu dinga girmama a ƴan uwanmu, kada mu dinga kiran sunan mutum, musamman babban mutum wanda ya fi ka, ko ka kira shi da suna haka kawai. In akwai sunan da zaka iya girmama shi, to sai ka girmama shi. Wa ya Adamu, Allah subhanahu wataala ce ya Adamu, ya kai annabi Adam, uskun anta wa zawjuka, ka zauna kai da matarka. Abinda za mu fara ɗauka darasi a nan shine Allah subhanahu wata'ala ya ce ya zauna shi da matarsa. Kaga nan wurin an fitar da Iblis kenan. Shi shaiɗan baya cikin wanda za su zauna a cikin aljanna. Shi an kore shi ne ya fita a cikin me? A cikin aljanna. Sannan da aka ce mishi uskun anta wa zaujuka, ka zauna da matarka a cikin aljanna. To da aka yi magana aka ce ya zauna, aka yi amfani da lafazin sakan na zama, to wannan yana nuna cewa annabi Adam alayhi salam an ba shi dama ne ya zauna ba na dindindin ba. Shi yasa aka ce uskun anta. An fahimta? Shi yasa malamai, jumhurin malamai suka ce duk mutumin da ya baka gida sai ce wane ga gidana ka zauna, to shin wannan yana nuna cewa ya baka ne har abada ko kuma kawai ya ce ka zauna ne? Kaga bai baka har abada ba. Ma'ana wata rana zai iya cewa ka fita a cikin wannan me wannan gidan. Kuma abin da zai ƙara tabbatar mana da wannan shine ai a baya an ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, za mu sanya ka ka zamto khalifa a bayan ƙasa. Ka kenan akwai lokacin da annabi Adam zai fita me a cikin wannan aljanna. Uskun anta wa zawjukal jannata. Fa'ida ta uku a nan shine da aka ce ka zauna da matarka, Allah bai ce uskun wa zawjuka ba, sai ce uskun, sai aka ce mi anta. To kaga wannan faɗin antan ta'kid ne a cikin Alƙur'ani ko a yaren Larabci. Wannan faɗin antan wajibi ne, sai dai idan ya zamto a abin da ya shafi waƙa, lalura na waƙa, shi wannan za a iya amfani da shi ba a ce me a anta ba. Abinda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Kaga bai ce fadhhab wa rabbuka ba, sai ce fadhhab anta wa rabbuka. Wannan fa'ida ce lugawiya. Da ya ce wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Yanzu a nan zauj a yaren Larabci, da an ce zauj yana iya ɗaukan namiji, yana iya ɗaukan mace. Za a ce wa mace zauj, za a ce wa namiji zauj. Kaman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana yana tafiya da ɗaya daga cikin matansa, Sai kawai wani sai ya zo ya wuce. Da ya gan shi, na sanin ce, ya fulan, ya ce hadhihi zaujati, ce wannan matata ce wance. Sai ce, ya Rasulallah, to ai ni dama. Sai ce, a'a, ai inna shaytana yajri li adama majrad dam, shaytan yana yawo a jikin mutane kamar yadda jini yake yawo a jikin mutane. To kaga ashe ana amfani da zauj wanda aka kawo a cikin suratu a sautin nisa'i. Sannan na biyar, abinda za mu sake ɗauka, ya ce wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata. Ya kai Adam, uskun anta, ka zauna da kai da matarka a cikin aljanna. Da aka yi amfani da alif da lamun, aka ce aljannata, a nan kuma aka sa masa nasba ko fatha. To shin wata aljanna ce? Shin aljanna da muka sani ne muke jin labarinsa, ko kuma wata aljannan ce daban? Waɗansu malamai suka ce wannan aljannar ba ita ce aljannar da muka sani ba. Suka ce saboda aljannar da take sama, take lahira sama can, idan an shiga ba a fita, wa ma hum minha bi mukhrajin. Ita kuma wancan aljannar ba a saba wa Allah a cikinsa. Sannan suka ce ita aljanna wadda muka sani shine darul khuldi ne, gida ne na dawwama, idan an shiga ba a fita. Shi kuma annabi Adam ya shiga ya fita. To sai akwai dalilai da yawa da suke ta kawo. Ibn Qayyim ya kawo a cikin Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Sai waɗancan malaman suka ce a'a, wannan aljannar ita ce dai aljannar nan da take sama. Annabi Adam ya shiga aljanna ne da izinin Allah. Allah yana da daman ya shigar da kowa cikin aljanna a lokacin da yake so. Da biyu, wannan aljannar ai daman ce masa aka yi ya shiga ya zauna, ba ce masa aka yi ya dawwama mai a cikinta ba. Ballantana ce Allah ya saba mai alkawari. Na uku, Annabi Musa alaihi salam wata rana ya yi jayayya shi da annabi Adam, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Yana ce mishi, kai ne babanmu, kuma kai ne kai sanadin fitanmu daga aljanna ka kawo mu duniya. Da baka fitar da mu ba, da yanzu muna nan muna jin daɗi. Wannan wahalhalun na duniya da ba ruwanmu da shi. Sai annabi Adam yake ce mishi, yanzu za ka kana tuhuma na akan abin da aka kaddara mini? Ai kaddarawa aka yi. To kaga a lokacin da yake bashi labarin, to da annabi Adam zai ce masa a'a, ai wannan aljannan ba ita ce wancan aljannan da kake faɗa ba. Amma ga shirun da ya nuna cewa me ita ce a aljanna ta sama.
Akwai dalilai da yawa wadda me suke tabbatar da cewa wancan aljannan dai ita ce wannan aljannan da Annabi Adam ya fito da shi da Hawwa. Ya ce fakula min haithu shi'tuma, ko ku ci daga duk abin da kuke so. A nan sai ya zamto cewa Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta mu da halal. Abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana su suka fi yawa akan abin da me aka haramta. Yasa a wani wuri yake cewa kulu mimma razaqnakum washkuru lillahi. Sai zamto abin da suke halal suna da yawa. Yanzu idan nace zan zauna in irga abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya halatta, ba zan iya ba, suna da yawa. To su ma Annabi Adam alayhi salam abin da aka gaya musu shine ku ci komai sai abu guda ɗaya, shine bishiya, aka ce kar su ci. Kasan shi ma kuma ɗan adam yana da wani abu. Yanzu inda za ka ba wa mutum abinci, ka kira shi gidanka ya zo buɗe baki, a ce wannan kwanan naman kaza ne, wannan naman rago ne, wannan naman ɗawisu ne, wannan naman kifi ne, wannan shinkafa ne, wannan doya ne, wannan kaza ne, duka sai guda ɗaya sai ka kawo shi ka ajiye shi kusa da kai, wani ɗan kwano mai kyau haka sai ka rufe shi, da Allah ba komai a cikin wannan kwanon. Wataƙila da za ka ɗan fita, in ba sa wasu ya buɗe ga menene a cikin wannan kwanon, duk da gashi abin da yake ciki ba zai iya cinyewa ba. Ko kuma idan kana wurin, wataƙila ya ci cewa to shi menene wancan abin da ya bari ne kan shi menene wannan abu. A nan wurin sai aka ce wa Annabi Adam, aka musu jarabawa, aka ce kada su ci wannan itaciyar. Don su malamai sun yi ta ƙoƙarin su faɗi wani irin itaciya ne, amma dai malaman tafsiri suna cewa tunda Allah subhanahu wataala da manzonsa ba su ba mu labarin wani itaciya ba ne, ana babu wani amfanin dole sai mun matsa mun san wani itaciya ne. To anan aka ce da su wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusanci wannan bishiya, fatakuna min adh-dhalimina, idan kun yi haka to za ku zamto cikin me azzalimai. To fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaydan yayi musu waswasi. Malamai suka ce shaydan ya zo ta ƙofar aljanna, bai shiga ciki ba, daga nan sai yayi musu waswasi. Suka ce shaydan ba a hana shi ya zo ƙofar aljanna ba, kamar yadda shaidanu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zuwa sama suna ƙoƙarin su jiyo labari. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Kaga ana ma jifan su ma, ana jifan su ma, saboda suna zuwa suna jiyo labari, su jiyo bokaye labari, su jiyo masu tsubu labari. To nan wurin sai ya jefa musu waswasi, liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, ba dan komai ba sai dan wannan abin da aka rufa musu na asiri na kaya da suke da shi a jikinsu, ya ƙoƙari ya bayyana musu. Yubdiya lahuma Ma wuri anhuma min sau'atihima. Ma'ana lamun innan lil aqiba ki. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarata. Sai yake ce musu ai wannan bishiyan Ubangijinku bai hana ku ku ci wannan bishiyan ba, illa an takuna malakai ne, sai don kawai ba a so ku zamto mai mala'iku. Idan kun ci za ku zamto mala'iku, aw takuna min al-khalidina, ko kuma za ku dawwama a cikin me, a cikin wannan aljanna. Mana da ya zo da dabara ya yaudare su, ba wai kowa zuwa ya ce ku ci ku saba ba, a'a, sai ya kawo musu abin da za su so. Mutum ne yana cikin ni'ima, sai aka zo aka ce mishi idan ka aikata kaza za ka dawwama a cikin wannan ni'imar, ai zai aikata. Mutum ne yana mulki, sai aka zo aka ce mishi kaza kawai za ka yi mai sauƙi, idan ka yi wannan mulkin har abada kai za ka yi ta yi, ba zai aikata wannan abu saboda kwaɗayin wannan abu. Yasa a wani wuri, a wani riwayar ya ce illa an takuna malikaini, dan kada ku zamto masu mulki, wanda riwaya ce shaz, wasu malamai sun kore wannan riwayar, amma da suna kafa hujja da ayar da take cikin sautu Taha, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Ba zan nuna maka wata bishiya ba ta dawwama wanda in ka ci zaka dawwama, wa mulkin la yabla, da kuma wani mulki wadda idan aka baka zaka dawwama ba zai yanke ba. Waɗansu malaman tafsiri suka ce, da suka ce mulkin nan mulki sarauta ake nufi mulki, sai suka ce Annabi Adam alaihi salam ai shi ba za a yaudare shi da mulki ba, saboda ai bai ma san, bai taɓa ganin ma wani mai mulki ba. Daga wani ɗan adam an ba shi mulki ya sauka, duk bai taɓa ganin wannan ba. Sannan suka ce wa mulkin la ya bala'in nan zai iya zama cewa tunda yanzu yana cikin aljanna, ma'ana mulkin la ya balan shine wannan dawwaman da zai cikin wannan ni'imar da zai samu. To a nan wurin sun shiga aljanna, shaɗan ya zo ya fara musu waswasi, shi da matarsa Hawwa'u, Nana Hawwa'u, duka su biyu ne aka ce kada su ci wannan bishiyan. Saboda wasu suna cewa an sa mata suna Hawwa'u saboda daga jikin Annabi Adam aka fitar da ita, kawai sai bai sani ba, kawai sai ya ga lokaci ɗaya. Wasu suna cewa saboda hayyun, har suna kawo wani kissa na Annabi Adam da Hawwa'u. An tambayi Annabi Adam alaihi salam, shin kana son Hawwa'u? Da wuri sai ya ce na'am. Bayan an halitta masa ita, ya gansa a gabanta kyakkyawa, ana cewa kana son ta? To sai ya ce mi? Sai sauri ya ce eh, yana son ta. Kaga namiji al'adansa ne idan ya ga abin da yake so da wuri baya ɓata lokaci. To ita kuma sai aka dawo sai aka ce mata kina son shi? Sai ta ce a'a, ba ta son shi. Alhali a zuciyarta ta fi son shi sama da yadda shi yake mai yake son ta. Kaga wannan yana nuna maka kowa da asalin halittarsa kenan. Mace za ta iya tana son kan, amma sai ta ce ba za ta fara ba da kanta da wuri ba. Shine ita ma sai ta ɗan ja aji, sai ta ce me ba ta son shi.
Alhali kuma zuciyarta yana cike da ƙaunar Annabi Adam alayhi salam. To kaga wannan yake sa mata da yawa wani zai zo yana son wata. Akwai wanda aka ce tana ta mita, tana cewa to ya za a yi shi saurayin, saboda kawai ta ce masa ba ta son sa kawai shikenan, kuma ai ta gwada shi ne ko zai sake dawo. Aka ce mace ce za ta kashe wayanta ta yi blocking number mutum, amma kuma tana zaune tana jiran kuma ya kira. So to kaga al'ada ce na mata. Muna kawo wannan ne saboda mu zamto muna ba da uzuri. Shine mu sani cewa kowa da irin me, kowa da irin halittarsa, kuma kowa da halinsa. Da ƙarshe sai aka ce mata to idan bata gaskata tana son shi ba, to shikenan ba za a yi auren ba. Da ta gaga sai ce a tana son shi. Kaga shikenan. So lokacin da mace ta ga cewa za ta rasa abu, to a lokacin za ta yadda, za ta amince. Shi yasa wasu suke cewa duk yawanci mata idan ka ga mace ta auri mutum yawanci, to tana ganin cewa wannan mutumin babu wanda ya kai shi ne. Shi yasa wani lokaci tana son kan, amma za ta zauna ta jira ta gani ko Allah zai kawo wani wanda ya fi ka ta ɗauke shi. To in ta jira, ta jira, ta jira ba ta samu ba, kuma sai ta ɗauke ka, shikenan. To duka ana samun wannan. Ta yadda tana son Annabi Adam alayhi salam. Shine fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahumma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakayn. Mas'ala ta gaba shine yanzu an gaya musu, sannan wa qasamahuma ko inni lakuma laminan nasihin. Sai shaydan yayi rantsuwa, wa qasamahuma ala wazni mufa'ala. Idan ce qasama, in an ce mufa'ala shine na faɗa kai ma ka faɗa. Kaman Annabi Adam, kaman shaydan yayi rantsuwa, sai su Annabi Adam ma suka yi rantsuwa. To amma ba haka ake nufi ba, ana nufin mubalaga. Shine ma'ana rantsuwan da ya musu ya kai makura wurin rantsuwa. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasi. Yace wallahi na rantse da Allah, wannan abin da nake gaya muku cewa idan kun ci wannan bishiyar za ku dawwama, za ku zamto mala'iku, wallahi da gaske nake muku, ina muku ne saboda ina son ku. Annabi Adam alayhi salam shi bai taɓa jin wani ya zo ya rantsuwa kan ƙarya ba. Kaga zai saurin me karɓan wannan abun. Shi yasa ake cewa mummunai ana saurin yaudaransu da rantsuwa. Mutumin kirki idan ka zo ka ce masa wallahi tallahi billahi lazi, zai gaskata ka, saboda zai ga kaman yanda ka zo kai rantsuwan nan, yanda shi yake ba zai iya rantsuwa akan ƙarya ba, zai ɗauka cewa me kowa ma haka yake. To shine sai yayi saurin me, sai yayi saurin yaudaran Annabi Adam alayhi salam da kuma Nana Hawwa'u. Shine ce fadallahu ma bi ghurur falamma zaqa shajarata badallahuma sawatuhuma. Ina ga kamar lokaci yayi, ba zai bari mu ƙarisa a ayoyin ba, amma insha Allah za mu yi bayani akan fadallahu ma bi ghurur, yanda ya ruɗe su da kuma menene kalmar dalwu take nufi. Da ana maganar dalwu, wata rana lokacin muna makaranta a Madina, muna cikin darasi na fiqihu, sai wani malami ya ce me ma'anan kalmar dalwu? Da ya tambaya ajin sai ya tambaye ni, sai na ce masa wani abu ne da ake amfani da shi wurin ɗebo ruwa. Sai malamin sai ya ce musu, tunda yawanci wasu Larabawa ne wasu farare ne, sai ya ce musu wani abu ne da ake amfani da shi yanda ya faɗa ake ɗebo ruwa. Ya ce a zamanin da akwai wani abu da ake amfani da shi, guga kenan, wannan guga. Ya ce da ana yi ne da abin da ya shafi fata, sai daga baya ka zo ana amfani da plastic.
To amma na kawo kisan ne saboda mu fahimci yadda ya faɗa. Sai ya ce musu amma fa zamanin da ne, yanzu an daina me, an daina amfani da shi. Shi yasa da yawa turawan ma ba su gane ma me ake nufi da wannan abin da ake ɗeban ruwa a rijiyar ba. Kaga amma ni yanzu in aka ce guga, ai dole zan gane, ni ɗan Najeriya ne, cikakken ɗan Najeriya. Shi yasa ne saurin ganewa. Kai ma hala za kai ma zaka gane. Amma yanzu ko wani in ka je ka samu wani yaron a wani garin, ta ila Abuja, bai ma san me guga ba. Kai ta masa bayanin guga, da Allah ma bai san me guga ba. Kuma Allah kawo mana ci gaban da za mu manta da guga kamar yadda Larabawa suka manta da guga da kuma Turawa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم.